Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda sauran likitoci biyun suka gyaɗa kai don sun gamsu da abin da ya faɗa. Wani takarda ya ɗauko ya yi rubuce-rubuce, yana gamawa ya miƙa wa Mami. Cikin tausaya ya yi mata bayani, sannan ya fita. Kuka ta saka cikin tashin hankali da damuwa, alwala ta miƙe ta yo. A daren ranar aka mai da su Hyderabad, inda za su ga Dr. Basudra. Da ke tafiyar jirgin sama ne, sun tarar da jami'an asibitin suna jiransu a airport. Suna isa asibitin kuwa suka same ta tana jiran su abubuwan da ya dace ta yi masa, sannan ta ɗauki fayil ɗinsa ta tafi da shi gidanta. Aƙalla za ta kai kimanin shekaru 49 zuwa 50, sai dai yanayin fatar ta za ka fahimci 'yar yankin Madras ce, don ta fi kama da Tamil wato Black Indians ce, amma tana da matuƙar kyau da kwarjini. Abu guda biyu ta tsana shine ka shigan mata aikinta bayan ga abin da ta ce, ko kuma sakaci gurin kula da majinyaci. Amma mace ce mai haƙuri da taimako. Duk da Allah ya yi mata baiwa da ilimi da arziki, to tana matuƙar taimakawa mutane sosai, musamman marayu da gajiyayyu. Bitiri tusa tsaye na zaune bai ga gari ba. Hidimar da ake a Maiduguri ba na wasa ba ne, don da gaske Hajja Yakwala take ta shirya wa auren autarta. Don ba ƙaramin kashe kuɗi take ba, ɗaurin aurensu zai yi daidai da tarewa na kenan, kuma dukkan bai wuce 'yan kwanaki ba. Sosai aka mulke yarinyar da dilka, ko ina na jikinta yana karɓar abin da ake mata. Kai ko zama ta yi kusa da kai zai ka gane amarya ce, balle kuma kayanta da take sawa. A cikin 'yan kwanaki ne ya ziyarci Maiduguri, da yamma suka sauka a gidan. Cikin rawar jiki Hajja ta shiga hidima da shi, kawo wancan, ajiye wancan. Haka suka cika masa gaban shi da abinci. Kallon abincin yayi cikin rashin yarda ya ce, "Ina Hawwa'un take? Ta zo mu ci abincin tare." Cike da mamaki Hajja ta ce, "Kamayya, ai dan kai na yi, kawai ka ci, ita ma ta ci nata, ka gama sai na turo ta." Hajja kenan, ke da baki son yaran Batula, sai yau ne zaki so ɗanta har ki yi tunanin aura masa ‘yarki? Na yi mamaki da Shatima ya nace akan na auri ‘yarki, duk da na san kin tsani ummana, amma ina son ki jawa ita yarinyar kunne, babu macen da ta isa ta yi min iko da gidana. Ta bar ganin muna ‘yan uwa, to wallahi ta kuskura ta yi min ɗanyen kai, jibgarta zan yi, kuma na sako ta. Na amince da aurenta ne sabida kar ku ɓata wa mahaifiyata suna, kamar yadda kike burin haka. To na hana ta ta yi magana don kar ta yi baƙin jini. Kallon abincin ya yi cikin nutsuwa sannan ya ci gaba da cewa, na san shirrukanku a kaina, ni da uwata da ita yarinyar da na aura, to ku yi shiri mai kyau. Yana gama faɗin haka ya zaro bunch ɗin kuɗi ya ajiye mata ya ce, ga kuɗin lefenta, kuma na ji saƙonki na cewa sisin gwal kike so a biya sadakin waccan ‘yar taki, to ni ba zan biya ba, idan hakan bai muku ba sai a fasa. Kalas. Yana gama faɗin haka ya fita daga gidan baki ɗaya. Jikinta ya yi mugun sanyi da abin da ya faɗa, amma wani sashen na zuciyarta yana zuga ta da ta san yadda za su yi su mallake shi ko ta halin ƙaƙa. Cikin sauri ta fita zuwa ɗakin da Hauwa'u take ta ce, "Uwar kwalliya, sai ki fita kafin ya tafi." Jikinta na rawa ta ɗauko mayafi ta yafa, sannan ta saka wani heel ɗinta ta fito tana yanga haɗi da yauƙi. Har ta fito waje ba laifi, ita ma kyakkyawa ce, sai dai tana da jiki. Cikin sakakalci ta gaishe shi, sannan ta shiga zuba masa shagwaɓa, duk sai ya ji ta hau masa kai. Haka ya jure har suka yi sallama, ya ciro mata kayan da za a ba wa mutane ya miƙa mata. Kallon kayan ta yi sannan ta ce, "Ya Imamu, wai ba da ni za ka koma ba?" Cike da mamaki ya zuba mata ido, kawai da kanshi ya yi sannan ya ce, "Ke a garinku idan aka ba wa mutum abu yana godiya ne?" Turo masa baki ta yi cikin jin ba daɗi ta ce, "To na gode." Tsaki ya yi sannan ya shiga motarsa, bai sake ce mata komai ba, ya ja ya yi gaba abinsa. Bai kwana a garin ba sai a Yobe. Cikin gidansu ta koma, nan suka zazzage kayan da ya kawo mata. Raina kayan ta yi ta kalli mamanta ta ce, "Hajja, dubi kayan nan fa, dukkansu ba su wuce 50,000 ba. Ni da na zata zai kashe min sama da 100,000 sai ya buge da haka. Anya zan wataya a gidan kuwa? Tsaki Hajjan tai tana huci ta ce, yaron zai kawo mana matsala, amma zan yi maganin shi yadda zai sai ya ji a jikin shi. Cikin murna Hauwa'u ta zube a jikin uwar da farin ciki. Kwana 2 a tsakani ya dira a Katsina, duk gidan babu wanda ya sani. Ina kwance ina kuka da kukan da na saba, don yanzu babu abin da nake jin daɗin sa sama da kuka. Ko magana ba na son yi. Sallama Biliya yaron maƙotanmu na ji inda yake cewa ana sallama da Naiha wai in ji Malam Imam. Ji na ciki na ya murɗa, ai ban san lokacin da na shiga bayin ɗakinmu ba. Inda na shiga kela amai, ina gamawa na hau kan inda zan yi fufu. Ai kuwa sai su sabida tsabar tsoron abin da zai min da abin da na tura masa. Da ƙyar na fito jikina babu ƙarfi, haka na fito na samu Inna jiya a tsaye kamar wata aka sassaƙa ta. Miƙa min doguwar riga ta yi, sannan ta ɗauko hijab ɗina ta miƙa min. Humra ta miƙa min na shafa a jikina sannan ta ce min, ya shigo falon babanku, saura ki je ki masa abin da kika saba. Gyaɗa mata kai na cikin kuka na fita daga ɗakin. Juyawa ta ta kalli Ramla cikin ɓacin rai ta ce, duk sabida ke take wancan abu, wallahi kin zalunci A'i, kuma kin san yadda zaki yi, kuma ki san yadda zaki yi da ita, a yi bikin nan babu matsala. Tana gama faɗin haka ta fita daga ɗakin, ta bar Ramla cikin kuka. A hankali nake takawa saboda mugun tsoron da ya mamaye zuciyata. Dan na san na yi abin kunya, amma da na tuna dalilin hakan sai na ji ƙarfin hali a zuciyata. Ina shiga falo na same shi zaune yana riƙe da wayar shi. Ƙamshin turaren shi ya cika ɗakin, ya ƙara ƙiba da haske, alamun dai yana jin daɗin yanayin da yake ciki. Sallama na yi can ƙasan maƙoshina, ɗago kai ya yi amsa. Shadda ce a jikin shi dark blue wanda aka yi mata aiki da farin zare, sai hular da ya murza a kan shi, har wani ɗaukar ido yake. Neman guri na zauna, kaina a sunkuye ina sharar ƙwalla. Share ni ya ci gaba da abin da yake da wayar shi. Aƙalla sai da muka kwashe kusan mintuna 10 kafin ya ɗago kan shi. A'i, ƙwala min kira in na ji ta da ke na takura a ɗakin. Da sauri na fita daga ɗakin, ina share fuska na. Miƙa min tire ta yi cike da kayan ciye-ciye ta ce, Ɓaure, ana nan ana sana'ar kukan? To Allah ya baki sa'a. Tana faɗin haka ta wuce abinta, ni kuma na shige falon da tiren gaban shi na je na dire masa, sannan na juya da niyyar barin gurin ya kamo hijab ɗina. Juyawa na cikin raurau da idanuwa bakina na rawa na ce, ni kam ka sake min hijabi na. Zan sake miki hijabi, but sai na kai ƙararki gurin abbanku. Na ce kin tura min zungureriyar wasiƙa na buhun ashariya, ko kuma ki zo nan ki zauna. Yadda ya yi maganar fuskarsa a tsuke, da yadda ya nuna min na zauna na ji kunya, ba zan iya zaunawa ba a gurin, wato cinyar shi yake nufi. Kaina a sunkuye ina mutsuke hannuna cikin kuka da ya ci ƙarfi na nace, ka yi haƙuri ba zan sake ba. Shiru ya ci gaba da latsa wayar shi cikin kwanciyar hankali, kamar baya zaune a gurin. Can na jiyo muryar shi ya ce, kenan na faɗa musu abin da kika turo min. Zubewa ne a gaban shi ina kuka, abin ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba, ganin yadda nake kuka wiwi ina roƙon shi da ya yi haƙuri. Shikenan, tunda ba za ki zo a cikin sauƙaƙƙiyar murya ba, to zan ƙirga uku zuwa ɗaya. Idan baki zo ba, zan je na sami ummanki da abin da kika turo min, ya faɗa. Ganin da gaske ba zan tashi ba, yasa ya fara ƙirga daga kan uku. Uku, ya faɗa sannan ya yi shiru. Ji nake kamar zuciyata za ta fito waje, sannan ya ce, biyu. Miƙewa na jikina na rawa na isa gaban shi. Nuna min cinyar shi yayi ba tare da ya kalle ni ba ya ce, ko na ƙarasa sauran ɗayan ne? Zama na yi akan cinyar kamar wacce ta zauna akan wuta. Na ci kwikwiye hijab ɗina ina kuka. Share ni yayi, can ya ajiye wayarsa akan hannun kujera, sannan ya gyara zaman shi inda ya zagaye hannuwan shi akan cinyata. Yana shaƙar ƙamshin humrar da na shafa, kamar na tsawon mintuna 5 sannan ya saka hannun shi ya shiga zare min.
Girgiza kaina na fara cikin shaƙaƙƙiyar murya na ce, na haɗa ka da Allah ka bar ni bana so. Kifa kan shi yayi a kafaɗa na, yayi can ƙasa da makoshin shi ya ce, ba zan iya ba, ba kuma komai zan miki ba, kawai zan ganki ne. Ni dai gaskiya bana so, na ce masa tare da zub da hawaye masu zafi. Shi kansa ya rasa dalilin da yake sa shi jin wani iri a kaina. Tsuke fuskar shi yayi sannan ya ce, amma ai ba sabon abu ne a gurinki ba. Wasu ma suka taɓa a banza, sai ni da na biya halaliyata, maza cire da kanki ko na baki mamaki. Juyawa ne na zuba mishi idanuwa na cikin kaduwa da tsoro. Miƙewa ne cikin ɓacin rai na zare masa hijab na ajiye can gefe, sannan na saka hannuna baya na zuge zip ɗin rigata idanuna a rufe, rigar ya sauka ƙasa. Gaban shi na je na durƙusa ina zub da ƙwalla masu zafi. Shi kanshi sai da ya sha mamaki na. Gashi ka fanshi halalinka, kar ka ji komai.
Kawai ƙiyayyar ka ce yasa bana sakin jiki da kai, but in dai akan haƙƙinka ne, ni mai sauƙi ne na baka, amma a bisa sharaɗin ba zan ƙara minti ɗaya ba da igiyar aurenka a kaina ba. Tabbas ka yi gaskiya da kace wasu ma sun taɓa a ɓagas, balle kai da aka biya dukiya mai ɗumbin yawa. Zan maka shamaki da abin da ya zama naka, sai dai ka sani gangar jikina ka aura, ba dai ni Aishatu ba, don ba zan taɓa ƙaunar ka ba. Ina gama faɗin haka na miƙe na zauna akan cike shi kamar yadda ya so ɗin. Duk sai jikin shi ya sanyi, cikin jin kunya ya sa hannun shi ya rungume ni yana cewa, "Ki yi haƙuri da abin da na yi miki." Can ƙasa ya yi maganar, bakin shi daidai kunne na. Babu abin da ya fi ɗaga mishi hankali sama da furucin da na yi masa na bana ƙaunarsa. Uwa uba surar jikina da ya yi tafi da imanin shi. Don lokaci guda hankalin shi ya ƙololuwar tashi, amma saboda magana da na faɗa masa take ji komai ya fita a kansa. Miƙar da ni ya cikin nutsuwa, sannan ya maida ni inda ya tashi. Kayana ya kaso min, ya ɗaga ni ya saka min, sannan ya zaunar da ni a ƙasa, shi ma ya sauka ƙasan yana kallo na. Tausayi na bashi, cikin son da sake da shi ya ce, "Ba za a bani ruwan na sha ba?" Miƙewa ne na shiga masa hidima ina share ƙwalla har na gama na ajiye masa a gaban shi, sannan na koma jikin kujera na zauna. Duk na haɗa kaina da gwiwoyina ina matsar ƙwalla. Ruwa ya sha sai fruit ɗin da ya ci kaɗan, sannan ya zuba min ido. Sai yake jin ba daɗi da ɓata min da ya yi. Janyo ni ya shiga rarrashi na, ni ko na sake narkewa ina zuwa kukan. Duk ya rasa yadda zai yi mun, da ya gaji da rarrashin kawai sai na ji bakin shi a cikin nawa. Ware idanuwa na ne cikin faɗuwar gaba ina son ƙwace kaina, amma ya haɗe fuskan mu. Don dole na daina shashsheka kukan. Da ƙyar nake mai da numfashin cikin wani irin murya wanda har bari yake ce, "Ki yi haƙuri da al'amari na, kin ji, ban sanya aka yi na wuce gona da iri ba." Miƙewa ya cikin rashin kuzari, ga rigar shi duk ta sha squeezing. Miƙar da ni yayi, janye hannuna ne na ja da baya, cikin muryar masifa na ce, "Dama ka ce jikina kake hari, shi yasa ka damu da ka aure ni. Gashi tun ban je gidanka ba." Ban kai ƙarshen maganar ba ya haɗa ni da bango. Kau da kaina na yi don wani dunƙule hannun shi ya sannan ya naushi bangon. Tsoro ne ya kama ni, na sa hannuna na kare fuska na cikin tashin hankali. Ran shi yayi mugun ɓaci. Fisgo hannuna ya cikin ɓacin rai ya ce, "Insha Allah ba zan taɓa raba ki da ƙimar ki ba sai da amincewarki. Amma ki sani dalili na na zuwa Katsina, na zo ne na shaida miki ki shirya, don ranar da aka kawo ki ranar za a kawo min wata mace. Na san babu abin da zaki nuna mata na ƴa mace. Ba zan miki dole ki so ni ba, kuma ba zan takura ki ba. Sai dai ki san irin kalaman da zaki na faɗa min, domin gidan da zaki shigo gida ne da koya aka saki layi to kallon mara da'a za su maka. Sannan da kike cewa jikinki nake bi, me zan yi da ke? Me kike da shi? Me a jikinki da zai dame ni? Har ke mace ce da zaki ce ina bin jikinki? To ba zan kuma bin inda jikinki yake ba, balle har ki raina min hankali." Fita yayi daga gidan baki ɗaya, ni kuwa na durƙusa a gurin na ci gaba da kuka sosai kamar raina zai fita. Ko da ya fita, almajirai ya samu ya miƙa musu kayan da ya zo min da shi, inda ya yi tafiyarsa. Ran shi ya yi matuƙar ɓaci, amma baya jin zai bar Katsina a wannan ranar. Tun da ya fita na durƙusa a gurin ina kuka wiwi. Miƙewa na yi cikin azama na fita, na shiga ɗakinmu. Ganin tulin kayan da aka jibge min yasa na tsallake na shiga ɗakin. Wayar da ya bani na ɗauka, layinsa na shiga nema. Ko da kiran ya shiga ya yi ta ringing uku bai ɗauka ba, sai can kamar zai tsinke ya ɗauka. Kuka ne ya daki kunnen shi, shiru ya can ya ce, "Zan kashe wayar fa." Ban san me ya sa ba, sai na cire wayar a kunne na na kashe. Kallo na Ramla ta yi cikin kuka ta ce, "Ban san me ya yi miki ba, kuma ba na son sani, amma ki sani babu namijin da zai ɗauki wannan kukan naki. Haba ke kuwa, kin sa fitina a ranki, kin san Allah matuƙar kika shiga gidan da wannan halin naki, zaman gidan sai ya fi ƙarfinki, dan na lura baki da hankali. Haba don Allah, kuka sai ka ce ɓaure, wallahi ko kishiya ya miki da wannan kukan naki za ta gama da ke, san baki da hankali." To ni dai na ce ba na son shi, dole ne? Faɗa mata na kai tsaye babu wani shamaki. Baki sake tana kallo na cike da bakin ciki. Taɓe bakinta ta yi sannan ta ce, "Sai me dan baki son shi? Allah ya bashi wacce za ta so shi. Kamar me ke kuma su maida ki bora, kina ji kina gani su ta shagalin su kuma baki da ta cewa, wawiya kawai. Wallahi idan kika ɓata rawarki yanzu, sai kin rasa na kwaɓi nan gaba." Tana gama faɗin haka ta juya min baya. Wani sabon kuka ne ya ƙwace min, na zauna a gurin. Ko da ya isa masaukin shi, zubewa ya yi akan kujera da dafe kan shi cikin damuwa. Yaushe Aisha za ta bar shirme? Wani sashi na zuciyar shi ya ce, ba dole ta yi shirme ba, yarinya ce fa. Kai ne kai shirme da zaka zo mata ta haka. Zumbur ya miƙe ya rage kayan jikin shi sannan ya faɗa wanka don yana kokwanton kanshi dangane da abin da ya faru. Shi da yake wanka sai ya bayyana murmusawa cikin jin daɗin wani shauƙi. Gaba ɗaya sai ya ji shi Cikin wani irin yanayi na daban, amma tunowa da ƙudurin da kundin rigimar ta sai ya ji komai ya kauce masa. Haka ya gama wankan ya fito yana tsane jikin shi, bai kuma bi ta kaina ba. Washe gari saƙo ya turo min akan ya tafi. Ban gani ba don wayar a kashe take. 'Yan uwan babana na nan Katsina da 'yan uwan mamana sun zo a cikin 'yan kwanakin da suka rage. Biki bidiri yau ta kama Alhamis, don haka walima aka shirya don akwai baƙin Yobe suna hanya. Duk wata hidima da zirga-zirga da amarya ke yi, to duk ban yi ba, sai dai su Anti Zubaida. Rigima na tsiro da shi na duk abin da aka ce za a yi min, to sai na ɓata musu lokaci. Tun suna sharewa har suka gaji suka fara mita ko a jikina. Tun ranar Talata suka kai ni gurin gyaran gashi, shi ma na yi ta ƙiriniya, da ƙyar mai salon ɗin ta gama min. Da ke da Anti Hajar je, rankwashi na take yi kawai. Da aka gama, ko da aka fara lalle nan ma na yi ta mutsul-mutsul, har sai da aka sake kifa min mari, da ƙyar aka gama min muka dawo gida. Yanzu kan na daina kuka sai buhun iskanci da nake musu. Muna shigowa wata cousin ɗin Innaji suna mai suna Anti Maryam ta miƙa min wani kwanon sha da madarar shanu wai na sha da ɗuminsa ta miƙa min. Tura mata baki ne na fara ƙunƙuni, ina mirgina kaina, na fara cewa ni fa an fara damuna da shaye-shaye. Haka kawai ana so a lalata min kayan ciki na, idan kansa ta kama ni waye zai zauna da ni? Don Allah ku bar wannan asarar kuɗin ku don cututtuka sun yawaita a kayan itace. Ni tsoro nake ji kar ƙodata ta ko hanta ta su lalace. Duk gidan suka saki baki suna kallo na yadda nake sakin magana a kasalance. Leƙowa Inna ji ta yi min daƙuwa tare da cewa za ki ci ƙwal ubanki idan na kama ki, shegen bakin nan mai kama da na saurayin kada. Ai kuwa sake turawa na yi gaba ina ƙunƙuni, haka suka tsintsiye ni na shanye har da lashe baki da yake bani da birbidin kunya. Na cewa Anti Maryam, don Allah ina kika sami fresh milk haka? Wallahi ya yi min daɗi da garɗi, har wani ƙamshi ƙamshin kanumfari yake.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.